Najdad Studio, ku danna subscribe, kana ku taɓa ƙararrawa, ku yi like, share, comment, yadda da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu za a sanar da ku. Najdad Studio, muna maraba da ku.
Sirrin zuciya, zuciya, sirrin zuciya.
Aliyu! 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 Lafiya? Aliyu, me ka zo yi a nan kuma? Na fito daga ɗaki. Sai na ji ƙaran ana buga jikin katanga. Sai ta bari in zo in gani waye ne. Me yake faruwa, Aliyu? Ka kuma ya kawo ka nan gun ka tsaya? Me kake yi a gurin nan?
Ba komai inna, kawai ina ɗan gwada ƙwarin wannan dangan ne.
Kake gada ƙwarin danga? Ka ji ƙwarinta? Aliyu, akwai abin da yake damun ka fa. Ka shiga damuwa fa, Aliyu fa. Yanzu dama ni a matsayina na mahaifiyarka za ka ɓoye min abin da yake damun ka, Aliyu?
Inna, ba komai. Kamar da na gaya miki, ba komai.
Shikenan. Aliyu, tunda ni za ka ɓoye wa abin da yake damun ka. Shikenan Aliyu, in ta tsami za mu je Aliyu. Shikenan, ka zo mu tafi, zo mu tafi.
Inna, ba komai, kamar yadda na gaya miki.
To shikenan, tunda ka ce ba komai, ka zo wuce mu tafi. Zo mu tafi, fito mu tafi. Fito, fito mu tafi, Aliyu.
Ke dai kin san da ni, amma su ba su san inda na sa gaba ba. So ya ɗebe ni sosai. Na yi nisa a cikinsa, na yi zurfi. Amma ban bayyana ba. Sirrin zuciya, zuciya.
Zara. Zara, idan har tafiya ta ce za ta sa wannan damuwar a fuskarki, to na janye, na fasa. Amma ina so ki saki ranki, ki daina wannan damuwar.
Ban yi zaton za ka janye wannan tafiya cikin sauri ba, har ka sa na ji daɗi a raina. Ka sa zuciyata ta yi sanyi.
Haba Zara, ai ko menene in dai har zai sa ranki farin ciki, to zan samar miki da shi. Domin ina son farin ciki da walwala a tattare da ke, Zara.
Ina matuƙar godiya, Aliyu. Ubangijin Allah ƙara mana zumunci a tsakaninmu.
Amin ya Allah, amin. Shikenan?
Shikenan.
Na fasa tafiya, na janye. Zauna, bari ma in shigar da kayan ɗaki ki gani.
In dai Kana da shi.
Zauna, bari in fito.
Sirrin zuciya.
Amma Zara, gaskiya kin ban mamaki. Ban tsammaci haka daga gare ki ba. Yanzu da a ce ni ne zan yi wannan tafiyar, ba za ki hana ni ba. Amma da yake Aliyu ne, kin hana shi. Ko menene dalilin ki na yin hakan?
Haba Idris, bai kamata ka furta irin wa'annan kalmomin ba. Ka sani fa tsakanina da Aliyu babu wani alakan da ke tsakaninmu face zumunci. Asali ma, babar shi da babata ya da kanwa ce. Amma kuma kana neman ka kawo wani abu a cikin zuciyarka, me yasa? Ka daina.
Dole in kawo. Ni fa ban gane wannan magana wani ƴan uwantaka ba. Ban gane ba kuma ba zan gane ba.
Idris, ina son ka san wani abu guda ɗaya. Matsayinka daban, matsayin shi daban. Kowa da gurbin zaman shi a cikin zuciyata.
Oh, haka ne?
Haka na ce.
Haka kika ce?
Kwarai.
Ni daban, shi daban.
Kwarai.
Na san matsayin da kika aje.
A zuciya ke ce silar sakin ji. Ke za ki tausaya. Ki tallafa a guri na, ki bani agaji. In dai kana da shi. So ne ka faɗe shi a inda za a ji. Ho, sirrin zuciya.
Haba Idris, yanzu tafiya za ka yi ka bar ni?
Me amfanin kai rayuwa inda ba a san ka?
Kar ka ce haka.
Me amfanin ka zauna inda ko da yaushe ranka zai taɓaci?
Baka fahimce ni ba ne.
Ba zan fahimce ki ba bayan irin fahimtar da na yi miki a yanzu. Na fahimci kin canza sheka, kin daina sona. Don haka ni ma zan nisanta daga inda kike, ko na samu sauƙi wajen fitar soyayyarki daga cikin zuciyata.
Na san akan Aliyu kake son tafiya. Ka fahimce ni, babu wata alakan da take tsakanina da shi, ballantana wani soyayya.
Idan babu alaƙa ta soyayya tsakaninku da shi, me yasa zan riƙa ganin ku ko da yaushe tare? Ta yaya? Ta yaya zan gamsu da haka? Wannan labari ne kawai kike bani. Ba zan fahimta ba.
Idris, Idris, ka bani mamaki da kake nema ka biyo ruɗin sheɗan ya kai ka ya baro ka. Ai ni da Zara babu wani abu wanda ya danganci so face ‘yan uwantaka. Macen da bata cika mace ba a idanuwa na, macen da har yanzu ban ɗauke ta a matsayin mace ba, ita ce kake tunanin akwai alaƙar soyayya tsakanina da ita? Ba gaskiya ba ne.
Da gaske kake faɗa min wannan magana?
Ƙwarai kuwa.
Hash. Har na ji daɗi wallahi. I'm sorry, Aliyu. Na yi maka wata iriyar fahimta. Dan Allah kai haƙuri. Don haka yanzu zan shiga in maida jakan nan. Na fasa tafiya.
So ya ɗebe ni sosai. Na yi nisa a cikinsa, na yi zurfi. Amma ban bayyana ba. Ya shige ni, gashi na yi nesa.
Da ke sirrin zuciya, sirrin zuciya, zuciya.
Dama gidanku zan je. Amma tunda na ganka a nan shi kenan.
To, me ya faru?
Wallahi ka bani mamaki. Ban yi zaton zaka furta irin wa'annan kalmomin a gaban Idris ba. Ya dace ka gayan wannan maganan?
Zara, baki fahimce ni bane. Ni ban faɗi wannan magana don cin fuska ba ko cin zarafi a gare ki. Wallahi na faɗa ne kawai don in sasanta tsakaninku da ke da Idris. Domin maganar da ya faɗa, na ga kamar da gaske yake yi. Ok, ja'ira, to shine da kin zo ki min tijara kenan? Zara, ya gidan Idris. To, dawo.
Allah? Wato, ka san dalilin da ya sa na ce maka mu haɗu a nan wajen?
Gaskiya ban san dalili ba. Na daɗe a wajen nan. Har na ma kai jikin bishiyar can ina so zan koma gida.
Saboda ina so ne in danƙa maka wata amana a hannunka game da Zara.
Amana kuma? Ka fa san yadda amana take da wahala. Balantana ma amanar mace.
Ni dai ba wannan ba. So nake ka kula mun da duk wani take-taken Zara da ita wadda wannan Aliyu da take ikirarin ɗan uwanta ne.
Eh, kuma fa kai gaskiya.
Domin ni ban gamsu iya alaƙar 'yan uwantaka ba ne a tsakaninsu.
Eh, to kuma fa wannan haka ne. Saboda kayi magana. Ni kaina akwai abubuwan da suke faruwa. Wallahi ina zargin wani abu.
Kai ma kenan.
Wallahi.
To ni dai yanzu zan tafi. Ina fatan za ka kula min da wannan amanar da na danka a hannunka.
Ah, haba haba abokina. Ai dole ne na kula da amana. To in ban kula da amana ka ba a ƙauyen nan, amanar wa zan kula?
Da kyau kalla.
To ai taron kenan ai.
Shi yasa nake ƙara ƙaunarka. Kasancewar babu wani wanda na ji zan iya danƙawa amana irinka, saboda kai ɗin aboki ne shaƙiƙi.
Wannan haka ne.
Don haka idan na je birni wajen dawowa, tsarabar ka ta musamman.
A'a, Allah.
Allah Allah.
To ka san mene?
Ah.
Ai akwai wata babbar tsaraba da nake ina bala'in san abin nan.
Allah wala.
Ina irin biredin nan mai laushi.
Ai kai ka ji ka. Ka bari ni na san irin tsarabar da zan toma da ita, saboda idan ma kana ci sai kunnen ka yana ta yi sama.
To masha Allah. Ai irin wannan ake so ai.
Yawwa.
Yayi daidai.
Yawwa kalla. Nake gaya ma.
To ko zan kula ma da amana.
Yawwa.
Zan kula ma da amana.
Shine magana.
Yayi.
Dan haka kawai ni zan wuce din.
A to ba matsala.
Sai Insha Allah sai Nagode.
ba matsala. Allah ya tsare. Allah ya tsare. Allah ya kiyaye.
Su ba su san inda na sa gaba ba. So ya ɗebe ni.
Bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah. Bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah. Bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah.
Iyayen nan fa darajarsu ba kaɗan ba ce. Daga bin Allah subhanahu wataala sai iyaye. Iyaye ne kaɗai aka ce a bi su, ko da kai kana musulmi su ba musulmai ba ne, sai dai idan har biyar da za ka yi musu ta saba da addini.
Duk taƙamar wani mai mulki da izzarsa na wani lokaci ne ƙanƙani.
Ai duba daga nan ka ba shiga zurfin ruwa fa, Allah ya taimake ka. Wallahi wani adalci a taimaka mana.
Bawan Allah.
Hatta gado idan an raba, mai martaba ne zai fara zaɓi a cikin magada, sannan magada su biyo baya.
Bawan Allah, bawan Allah.
Malam Hanza,
Yanzu mai martaba kake gaya wannan kalaman na cewa ya maka adalci? Lalle talaka wuyan ka yayi kauri.
Bawan Allah. Bawan Allah, bawan Allah, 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 bawan Allah. Bawan Allah.
Gaskiya abin da ake mun a gidan nan ya ishe ni. Abin da ake mun a gidan nan ya ishe ni. Ya za a yi duk sanda ka kawo kaya a gidan nan sai ka kai mata ta zaɓi tukunna, sannan ni ka je ka kawo mun wa'annan, sai ka ce ni ma ba matar gidanka ba, saboda Allah da Annabi.
Dan Allah jiran.
Amma ke dai wallahi tallahi an yi girman banza.
Dole ki ce Dole ki ce haka mana.
An yi girman kobo. Sun ci gari gama ta zama babban kobo.
Dan Allah ni ku rufa min asiri. Yanzu a kayan Biz Classics har a koyar wanda za a zaɓa da wanda ba za a zaɓa ba. Wanne ne mara kyau? Zaɓi ki darje. Zaɓi wanda yake so, ɗauki wanda ba kya so. Ah.
Ku nemi kamfanin Biz Classics domin ƙarin bayani a shafukan sada zumunta na Instagram, Facebook ko WhatsApp a Arewa Advert, ko a tuntuɓe mu kai tsaye a lambar waya 08022382200 ko hanzarta Biz Classics.
Na da fanfan yau kenan.
To kai me za ka yi da su?
Allahu akbar kabira, sai kun kwana kuna zaɓi. To ku nemi kayan Biz Classics.